Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry na baka tsoro, ya miƙa masa hannu a wayance yana son gane yanayin larurar tasa ba tare da ya saka shi jin wani iri ba. Ganin bai iya miƙo masa ba amma yana murmushi sai ya kama da kansa. Ka haƙura, good boy, sumbatar goshinsa ya a lokaci guda, yaron na shiga ransa. Kwantar da shi akan filo yana shafa kansa har ya soma limshe idanu. Tauhida sai ta jingina bayanta da gadon tana kallonsa tana murmushi. Hada ido suka yi da Arkam, ta yi saurin rintsina ta idanu. Sun ɗauki kusan rabin awa sannan Aidan ya koma bacci. Tun Tauhida tana gyangyaɗi ta buɗe ido da ƙyar har bacci ya yi awon gaba da ita. Ta kwanta a gadon. Kashe masa fitilar Arkam ya gyara musu rufa sannan ya fita. Ya daɗe a kwance yana tunanin waye Aidan a gare ta kafin bacci ya ɗauke shi cike da mafarkinta. 8:30 bayan Tauhida ta gama shirya Aidan sannan ta shiga ɗakin da su Umma suka yi masauki. Gaishe su sai suka tambaye ta kwanan Aidan, ta ce alhamdulillah. Daga nan ta shiga ɗakin Hajiya Manga ta gaisa da bakin ciki ta sauko ƙasa. Kicin ta wuce ta samu Hajiya Manga da mutum biyu suna taya ta aikin breakfast tunda babu mai aiki a gidan. Bayan sun gaisa ta nemi kama masa suka sallame ta wai amarya ba ta aiki. Sai ta ɗauki tsintsiya ta tafi gyaran falo. Ana kammala abincin ta ɗibar wa Aidan ta haye sama da sauri, su kuwa aka taru har da mazan da suka iso daga masaukinsu za su ci a falo. Cigiyar ta aka dinga yi saboda shiru bata sauko ba. Kada dai a ce Tauhida kunyar mata ke ji ta ki saukowa cin abinci. Na ga ta ɗebi ɗan kaɗan wanda bai fi yaron goye ya ci ba ta hau sama. Kunnuwan Arkam suna gare su ya kasa zuba komai ya ji Umma ta ce, Arkam je ka sauko da matarka nan gidan bata da suruki. Mai neman kuka ne aka jefe shi da gashin awaki. Ana faɗa ya tashi, Jamal yana dariyar shaƙiyanci yana son zuwa yana jin haushin ita me yasa bata nuna damuwarta a kansa ba, sai wani ɓoye kanta take yi. Jiya ba dan gidan ƙato ba ne kowa yayi bacci da sai ta tara masa mutane da ihunta. Idan da ta je wurinsa ai ba zai hau saman su tsorata ba. Tsayar da shi wata matar Baffa Bukar da na uku a wurin ɗana uku a wurin Baffa ta yi ta haɗa masa abincin a tire, ka bar ta kafin ta gama sakewa ku ci a can. Baki haɗa masa da tabarma ba cewar mai gidanta, yana ji suna masa dariya har ya haye saman shi ma yana murmushi. Kafin ya isa ƙofar ɗakin Hajiya Manga ta fito daga nata, tambayar sa ta yi ina zai je, ya nuna mata abincin yana mita wai shi bata bashi ba amma an aiko shi ya kawo mata. Da yake ta kula da take-takensa wai yana fushi tun jiya sai ta rabu da shi ta buɗe masa ƙofar ɗakin suka shiga tare. Aidan na jingine da gado, Tauhida tana bashi abinci. Murmushi yayi sosai da ya ga Hajiya Manga ta karasa gabansa ta shafa kansa. Good morning Aidan. Arkam kuma ya ce good morning handsome. Bawan Allah sai ya hau bangala dariya. Duka iyayensa babu wanda ya taɓa yaba masa a komai. Ita Susu ba ta son shi ba ta kuma damu da lamuransa ba. Shamsu kuma neman lafiyar sai sa a gaba, duka yaran ba su dame shi ba. Bak ɗin hannun Tauhida ya karɓe wadda ta dukar da kai tun shigowarsu ya ci gaba da bashi abincin. Nefa ta koma tana cin wanda ya kawo. Hajiya Manga ta faɗa masa cewa ƙarfe 3 Shahid zai zo su je gaishe da Alhaji Audi kamar yadda ya buƙata. Jin sunansa ke da wuya Aidan ya soma zabura, abincin bakinsa ma dawo da shi yayi. Hankalinsu duka ya tashi da kyar aka samu kansa. Jamal aka kira ya zo ya zauna da shi suka koma ɗakin Hajiya Manga. Ita ta faɗa wa Arkam waye Aidan da dalilin zamansa a gidan. Da babarsa da kawo ba san yana nan ba kenan. Mammalo bai yi wa Tauhida bayanin komai ba ya tafi. Shi kuma yaro babaki kaga kuwa ba san a hannun waye rayuwarsa take cikin hatsari ba. Jinjina lamarin yake yi a kansa yana tunanin wace hanya ya kamata ya bi domin communicating da shi. Tabbas akwai abin da yaron ya sani shi yasa aka rabo shi da gidansu. Ga kuma tsoratar da yayi da ya ji sunan Alhaji Audi. Bai faɗa masa tunanin da yake ba dan mai yiwuwa ba tsorata ba ne. Kila ma so yake ya koma gida shi yasa yayi kukan. Zai ci gaba da saka masa ido dai kafin 3 Shahid ya iso gidan. Wayar Alhaji Audi biyu yana tuna masa cewa lalle yau su zo ya ga mijin Tauhidat. Wasu kayan nata Sariyar ta bashi ya taho da su. A ciki ta samu wani lace baki mai ratsin adon fari da oren sabo kal. Hajiya Manga na tsaye a kanta sai da ta yi kwalliya sosai. Ki dake Tauhida banda rawar jiki ko ta murya. Kada ki kuskure ya hango alamun tsoronsa a tare da ke. Idan kun je ki faɗa masa cewa Suwaida da Jamal sun amince zaki wakilce su a kotu. Ba zan baki kunya ba fa nan. Ta ce tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta.
Na sani Tauhida, sai kuma ta canza akalar zancen zuwa kan Arkam. Wancan mijin naki fa fushi yake da mu akan kin faɗa masa auren ki ya mata tuntuni. Sun koyar da kanta ta yi cike da kunya, ita kuwa Hajiya Manga ta share tana faɗa mata cewa kada ta bi shi idan yana share ta. Mace sai da jan aji, ta rabu da shi, da kansa zai nemi shiri. Ba ta da abin cewa sai murmushi. A ɗakin Arkam kuma Jamal da Shahid ke nuna masa yadda zai naɗa babbar riga. Da ya ga abin na neman wahalar da shi, ya ɗauki wani yadi mai kyau ruwan goro ya ce shi zai saka. Baya saka manyan kaya sai sallah sallah. Sun yi masa kyau sosai, bare da ya ɗora hula zanna bukar. Jamal da aka ce ba da shi za a je ba, takaici ya kama shi. Faɗi yake idan aka bari ya je zai kawo masa rahoton komai kamar a gabansa aka yi. Sai da Hajiya Manga ta yi masa jan ido ya haƙura. A waje Tauhida ta same su ita da Arkam, aka rasa mai yi wa ɗan uwansa magana, sai kallo kowa na yaba kyan da ɗayan yayi. Shahid ya dinga godiya ga Allah da ya sa bai bijire wa nan ba, ya amince da auren su. Su duka kana iya ganin soyayyar juna a tare da su, amma bayyanawa ya yi musu wahala. Duk da son da suke yi wa juna yana nan, amma dole rabuwarsu ta shafi alakar su yanzu. Babu yadda za a yi a ce su ture waɗannan shekarun kamar ba su faru ba, su ɗora daga inda suka tsaya. Motar sai ya nufa yana cewa daga can yana da wurin zuwa, su biyo shi a motar Tauhidat. Makullin motar yana jakarta, ta fito da shi ta danna remote din. Kai tsaye Arkan mazaunin mai zaman banza ya shige ya zauna, ya barta da sakin baki. "Mijinki ɗan rigima ne," cewar Shahid yana dariya. Ya shige tasa motar ya tayar. "Are you coming?" ta ji Arkam ya ce da ita. Kwafatai ta shiga mazaunin direba ta zauna. Motar kaɗan ta nemi yi musu, ba don rashin fili ba sai don yadda zukatansu suke harba su duka. Sake shawara ya ko ya karɓi tukin, sai ya fasa don bai san ko ina ba, kuma ba shi da experience na tukin Najeriya. Tura kujerar baya yadda dogayen kafafuwansa za su sake ya ce, "You drive tun da na kawo miki breakfast da safe, so consider us even yanzu." "Fine," ta ce tana tayar da motar. "I wish what?" ta ce tana kallon sa. "Nothing," ya amsa da saurinsa saboda bai san zancen zuciya fito ba. A hankali ta fara tukin har suka hau titi, sannan ta saki jiki tana yin yadda ta saba. Tukin ganganci da kutsa kai irin na 'yan ƙasar mu babu wanda bata iya ba. Salanta ya burge shi sosai, ya dinga kallonta kamar wanda ya samu TV. Tana jin yadda idanuwansa ke yawo a kanta, ta daure rawar da hannunta ke yi don kada ta saki sitiyarin Karan Mansion. Arkam ya karanta katon abin da aka kafa a saman gidan mai ɗauke da wannan rubutun. Akwai ɗakin ka kuwa a gidan nan da? Haɗa rai yayi tare da cewa ya bar wa masu gidan su yi kiwon beraye a ciki. Dariyar Tauhida ta tsaya masa a rai, ya ce, "Baki canza ba Cordless, har yanzu kina da yawan murmushi da dariya. I wonder yadda kike yi a court." Dr. Arkam, ina gayyatar ka zamana na gaba domin na baka mamaki. Zan zo ko babu gayyata. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar Shahid yayi yana nuna musu cewa su fito. Takalminta mai tsini ta mayar sannan ta fito. Suna fara tafiya Arkam ya zura yatsunsa cikin nata, suna biye da Shahid. Wata irin natsuwa rikon ya sanya mata, bata cire hannunta ba sai a ƙofar falon Alhaji Audi. Arkam yayi ya ki saki sai ma matso da ita jikinsa da yayi. A cikin falon Alhaji Audi ne da Alhaji Ari. Sai Fanna da 'ya'yanta. An shirya kayan tarbar baki wanda Alhaji Audi ya gama shirin kalaman da zai yi wa koma waye mijin. Ya tsorata shi akan auren bayan ya nemi su bashi wuri ya gana da shi. Alhaji Ari ne ya fara hango irin riƙon da Arkam ya yi wa Tauhida, ta ce, "Kun ga marasa kunya, duk wannan runguma kamar a ɗakin baccin su." Bakin ƙofar Alhaji Audi ya kalla daidai lokacin Arkam ya duka ya zare wa Tauhida takalmin kafarta saboda akwai madauri. Ita kanta kunya ce ta kama ta, musamman da ta ga idanuwansa a kansu kamar su cinye su. Alhaji Audi ya ce, "Shahid, ka ce Bahaushe ne, amma me nake gani haka? Ko kunya babu yana faman rirriƙe ta. Anya kun yi bincike ko kafin a yi auren?" Duka maganganunsu sun shiga kunnuwan Arkam. Shekara 20 babu yadda za a yi su gane shi cikin sauri. Ƙarasowa suka yi kamar wasu taurari suna taku ɗaiɗai. Sai da suka iso Alhaji Audi ya tashi zumbur saboda wani irin firgici da ya bakunci zuciyarsa. Yawun bakinsa ne ya kafe yana son tuna ina ya san wannan fuska. Da murmushi cikin sanyin maganarsa Arkam ya miƙa masa hannun damansa, na hagun yana cikin na Tauhida, ta ce, "It is nice to see you again, kawu." Alhaji Ari ya saki baki, "Kawu kuma?" Arkam ya dan shafa bayan kansa sannan ya ce, "Forgive my manners, ban yi introducing kaina ba. I am Dr. Arkam Ibrahim Karam, mijin Tauhida." Ya ƙara maganar yana mata wani irin kallo kamar ya hiɗiye ta a wurin. Mutuwar tsaye Alhaji Audi ya yi don gaba ɗaya gaɓoɓinsa daina komai suka yi. Sai amsa kowar sunan Arkam ke dawo masa da ambaton kansa a matsayin mijin Tauhida.
Arkam ya matsa kusa da shi yana ɗan bubbuga masa baya. To a tsaye yake kamar sanda, ya kasa komai. Buɗe baki zai yi magana amma ya kasa cewa komai. Hasali ma sai murɗawa da cikinsa yake yi. Fanna da Alhaji Ari duk sun miƙe tsaye suna ta cewa Alhaji, Alhaji, amma baya jin su bare ya iya amsawa. Duk inda hannun Arkam ya taba a jikinsa ji yake yi kamar harsashin itace ne mai ci da wuta. Shi kuma dan shiƙiyanci bai bar buga masa bayan ba. Yana mai bayyana damuwa sosai ya ce da Tauhidat, "Cordless, get him a glass of water." Kamar ta tsaya ta gani ko daga nan zai ƙarasa ya hiɗiye zuciya kowa ya huta, sai dai ta tafi ta ɗebo a dispenser. Kofin ya saka masa a baki ya kuma shanya ruwan. Yana dawowa hayyacinsa ya yi saurin gyara yanayinsa daga firgici zuwa farin ciki. Ne ya shiga matso kwallar dole yana bin jikin Arkam yana shafawa. Sannan ya ɗaga hannuwa sama. Allah na gode maka, ashe zan sake saka babban ɗana a idanuwa na kafin na mutu. Alhaji Ari, ka taya ni murna, Arkam ya dawo gare mu. Ya ce da amininsa sannan ya sake riƙo shi ya ɗan ɓata rai. Yaushe ka dawo? Ina ka zauna tsawon shekarun nan muna ta neman ka ni da mahaifiyarka? Ka san irin damuwar da ka sanya mu a ciki kuwa? Ni fa kun saka ni a duhu, cewar Fanna. Wai kana nufin ɗan wajen Hajiya ne da ake nema? Ko da yake ga kama nan, amma da gaske shine? Shine anti, Tauhidat ta bata amsa da murmushi. Alhaji Ari zama ya jikinsa babu inda baya rawa saboda tsoro yadda abubuwa suke tunkaro Alhaji Audi yanzu. Anya babu sa hannun oga kuwa? Idan kuwa hasashensa gaskiya ne, to kashinsa shi ma ya kusa bushewa. Fanna sai murna kamar ta taɓa ganinsa, ta dawo kusa da shi ta tsaya. Sannu da zuwa Arkam, ni suna na Fanna, antinka ce, dan bana ce kishiyar Hajiya ba, muna zaman mu lafiya da ita. Ta gama tambayar sa karatu ko aiki yake, sannan ta ce, Allah sarki, zuwa kai saboda abin da ya samu Jamal ko? Ni fa ina ganin idan an tsananta bincike za a gano wannan shegiyar ita kaɗai ta yi komai. Yarinyar ba ta da mutunci ko kaɗan, kuɗi ne kawai a gabanta. Haushi ta ba wa Alhaji Audi ya hauta da faɗa. To uwar karaɗi, shegen baki sai zuba yake kamar ana tsatsan nono tinkiya. Kin haɗa kan 'ya'yanki kun fita ko sai na saba miki? Ɗana ya dawo, hankalinki bai baki cewa ki ba mu wuri mu zanta ba. Kallo suka bi shi da shi yadda yake diri kamar mahaukacin kare. Sai abin ya so bata mamaki ya haɗu da dariya. Amma inkiyar da mahaifinta ya yi mata ya sa ita da 'yan matanta Kulsum da Aimana da sauri suka tashi za su fita. Arkam ya kira yaran, sunayensu ya tambaya, suka faɗa masa a ɗarare saboda kallon da Alhaji Ari yake jefa musu da fara'arsa, saboda daga su har mahaifiyarsu ya ji tausayinsa na rabar Alhaji Audi. Ya zura hannu a aljihu ya ɗauko kuɗin da suka kasance dala, wanda yana da yaƙinin idan aka canza su anan suna da ɗan kauri, domin bai kai ga yin canji ba. Hannun Aimana ya kama yana murmushi ya damƙa mata wai su sha sweet. Har da wahala haka, cewar Fanna ta karɓa kuɗin ta bi shi da godiya. Kafin su fita daga falon ta ƙiyasta nawa ne, saboda kuɗi da canji ba bakin su bane. A take ta juya darajar sa kuɗin Najeriya. Ba ƙananan kuɗi bane kuwa. Sake juyawa ta yi ta kalli Arkam tana jinjina masa da ta yi Hajiya Manga murnar ɗanta ba a tsiyace ya dawo ba. Sai da suka fita ne Alhaji Audi ya daina kukan gulmar, ya tambaye shi yaushe ya iso ƙasar, ya ba shi amsa. Dariyar farin ciki ya iya leɓe yana neman ƙarin bayani domin kwanciyar hankalinsa. Tsabar ruɗewar ganin ka da ka yi magana sai ji ne kamar ka ce Arkam mijin Tauhida. Ya fuskanci Shahid, ina mijin nata? Hada baki Alhaji Ari da Shahid suka yi wurin bashi amsar cewa haka Arkam ɗin ya ce. Zancen ya sake dukansa a karo na biyu, da ƙyar ya iya ɓoye ɓacin ransa da wata irin dariya mara fasali. Wannan shi ake kira dakan daka shikar daka. To amma dama kun san juna ne ko haɗa ku aka yi? She is my first love. Arkam ya bashi amsa yana yi mata wani irin kallo with so much adoration. Kamun hannunta yana murzawa, amma tashin hankalin da take gani a idanuwan Alhaji Audi ya sa ta kasa hana shi kamar yadda ta yi niyya. Ganin irin kallon da take masa sai ya soma faɗar rashin sanar da shi auren nasu, tunda shi uba ne a gare su duka, musamman Arkam. So yake kawai ya buɗe ido ya daina ganin sa a gabansa, ko ya samu yin tunanin mafita, ko da kuwa samun damar yin magana da oga ne, amma baya son nuna zahirinsa. Dukkansu suka haɗa baki wurin bashi haƙuri, kamar ba zai haƙura ba. Da farko shi a dole an yi masa laifi, daga baya kuma ya ce, Hajiya Manga ta san kun yi auren kuwa? Shekara da shekaru tana fushi da marayun yaran nan ba gaira babu dalili. Ya nuna Shahid da Tauhidat, idan kuna so na yi mata magana don kada ta kawo muku matsala a gaba, kada ku ɓoye mu. Wani makarecin ne ya faɗa maka haka, Alhaji? Shahid ya faɗa har da zaro idanu wai shi mamaki.
Ba mu taɓa rabuwa da ita ba, aikin da nake yi ma ita ta sama min, kuma yanzu ma haka Tauhida tana gidanta. Babu wata matsala, kada ka damu dan Allah. Banda Alhaji Ari ya yi saurin danne masa hannu. Da tashi zai iya shaƙe masa wuya. Shi suka raina wa hankali tsawon lokaci yana ganin yayi nasara, ashe sakare suka mayar da shi. Bai kuma iya cewa komai ba sai yaƙi. Alhaji Ari ne uban gulma ya tambayi taron me suka yi jiya, aka yi sa'a Tauhida ta ba da amsa daidai da ta Umma cewa jaje suka zo. Ta ƙara da cewa gobe kafin su koma za su biyo domin yi masa ta'aziyya da jajen Shamsu. Da haka Arkam ya miƙe tare da Tauhidat. Cordless, it is getting late, ki kai ni na duba Shamsu ɗin. Murya a shaƙe kamar ƙozon kwaɗo Alhaji Audi ya ce musu ya riga ya bar ƙasar zuwa asibiti tun safe. Yarinyar nan soye da kanta ta cuta ba ni ba. Da kaina na kira mahaifinta na faɗa masa abin da ya faru, amma har yau babu wanda ya zo. Tunda ta ƙi yarda ki karɓi kes ɗinta kuma ita ta sani. Murmushi ta kafin ta sakar masa bayanin da ya sa shi haɗa fuska har suka fita. Tunda ta fara cewa sun daidaita daga ita har Jamal sun amince ta zama lauyan su, ya ji zufa na keto masa. Da farko ya so amfani da ita ne don ya haɗa su su duka ukun ya kawar da su, sai ya ɓoye hakan a bayan shari'a. Mutum ɗaya ya ɗauka a matsayin lauyan Shamsu da kuma mai wakiltar kamfaninsa da aka yi wa sata. Ya fi shekara 20 yana aiki kuma da wuya ake kayar da shi. Tauhidat ba komai bace a kansa. Amma yanzu da ta zo tare da Arkam ɗin da duka su biyun oga ya gargaɗe shi a kansu, sai yake jin kamar kabarinsa ya tona da hannuwansa. Ihu sosai ya saka bayan fitarsu, ya dinga bin bayan kayan falon yana fasawa kamar sabon mahaukaci. Alhaji Arma gefe ya koma don kada a haɗa da shi. Daga waje suna jin ihunsa sai suka ji tsit, su ukun duka dariya suka dinga yi, musamman Shahid lokacin da Arkam ya tambaye shi ko Alhaji Audi su ma yi da suka ji shiru. Ba su yarda sun ɓata lokaci a cikin gidan ba, kowa ya shiga mota suka tafi. Shahid gidan wani abokinsa zai wuce, su kuma su tafi gida. Tafiyar tasu yanzu babu sauri saboda cushewar hanya. Rediyo ta kunna tana neman tashar da za ta bar masa saboda shirin yayi yawa. Idanun Arkam ke bibiyar ta ko kunyar kada ta kama shi baya yi. Ɗazu a tafiya da yake tuƙi take sosai tafi dauriya, yanzu kuwa sai a yi minti 10 mota bata motsa ba. Ta rasa me ya kawo wannan tsaikon ake ta tafiyar hawainiya. Tana nata tunanin shi ma da yake kallon ta ransa bai huta ba. Zuciyarsa ta kasa gasgata masa cewa Tauhida ce a tare da shi kuma a matsayin matarsa ta sunna. Gani yake kamar idan ya ɗauke idanuwansa daga gare ta zai iya farkawa ya ga ashe jiya da yau duka a mafarki suka faru. Zai so hakan ta kasance a ɓangaren Jamal, amma akan abin da ya shafi Tauhidat ina ma babu abin da ya taɓa raba su. Kusan a tare suka buɗe baki da niyyar magana, sai ta yi shiru ta bashi dama ya fara. Kada kai yayi, ladies first, na bar maka, ina buƙatar SIM card. I need to make an important call tonight. Haka kawai ta ji wani abu ya tokare mata wuya da ta yi tunanin ko mace zai kira. Daga zuwa a tunaninta ko hutawa bai yi ba yake zancen wani sim. Ka bari sai gobe, wannan hold up ɗin ban san yaushe za mu fita ba, kuma ga yamma, zan iya amfani da taki kafin gobe. Ya ɗauki wayarta yana juyawa a hannunsa. Hannunta ta miƙa masa tana kallon titi don bata ma san ta kalle shi. Ta ce ya bata abarta.
Maimakon wayar sai ya ɗora nasa hannun a kai ya ɗan matsa. Me na ɓata rai, ba girlfriend ɗina zan kira ba. Duk yadda ta so dannewa sai da murmushi ya subace mata. Ɗauke kai ta yi ta basar kada ya ga kamar ta wani damu da shi fiye da yadda shi yake nuna tasa damuwar. Ban yadda kishi na kike yi ba, shekara nawa kin kasa nema na ko sau ɗaya. Abin da kika yi bai yi min daɗi ba, seriously. Dama ta san sai yayi wannan korafin. A matsa take su isa gida saboda a ganin ta zancen ba na mota ba ne, suna buƙatar zama sosai su yi magana ta fahimta. Sai da suka isa gida ta ce masa, ka ari wayar Jamal ko nan na kayi important call ɗin, sai mu yi magana akan abin da ya faru a baya idan ka gama. Wayar tawa sai can dare a rawan midnight, so gara mu yi maganar da wuri. Kamar ta yi masa kuka ta fita daga motar bayan ta harare shi. Idan ma mace bawa zai kira cikin dare? Fita ta yi ta leko da kanta kafin ta rufe ƙofar. Kuma ba zan zo ba, gobe za ni ofis da wuri zan kwanta. Ɗage gira ɗaya ya yi cikin halin ko in kula da fushinta. Bayan aurensa daɗi yake ji ya ce, na fa san inda kike kwana. Idan nan na ta kama ka babu ruwana. Ta wuce tana kunkuni sai da ta ɓace wa ganin sa ya bi bayanta. A can wurin dining table ya hango ta tare da Nanna da Jamal tana magana. Ji aka yi sun bushe da dariya su biyun. Sauran mutanen falon suka ce dole a yi da su. Su dawo cikin su a ji labari da kyau. Zaman sa yayi ita kadai ke ba da labarin har da zaro idanu yadda Alhaji Audi yayi lokacin Da ya gane Arkam. Komai nata yana burge shi, babu abin da ya fi masa daɗi kamar yadda take mu'amala da danginsa. Kowa yana nuna mata so, kuma ita ma halayenta bai gana kushewa ba. Bayan sun yi sallah ne yake jin cewa ba shegari gidan zai watse, Umma da Dada ne kawai za su rage, sai kawunan sa biyu, ɗaya daga Kano, ɗaya daga Maiduguri. Jibi za su tafi Abeokuta tare da Hajiya Manga da Shahid akan auren da aka ɗaura ba tare da sani ko izininsa ba. A take Arkam ya ce zai bi su Hajji. Lawali ya goyi baya. Gara aje da shi su san cewa da gaske yake zai riƙe musu ya. Gidan zai rage Tauhida, Aidan da Jamal, sai kuma sabuwar mai aikin da za ta fara gobe. Wurin 8:30 na dare Tauhida ta tafi ɗakin baƙi, matar Kashim za ta yi mata kitson bare-bari, sai da ta wanke kan ta yi steaming tunda zuwa salon bai samu ba, ta sha gyangyaɗi kafin a gama saboda yawansa da kankanta. Bai fi 5 ya rage a gama ba ta wartsake daga baccin. Su biyu ne ido biyu, kowa ya yi kwanta. Lokaci ta duba ta sake ware ido don mamaki. Anti, 11 fa ta wuce, guda nawa kike yi? Anti Yakura ta yi dariya, ban ƙirga ba amma an yi 200 ina jin. Kitson ya fi kyau a irin wannan kan mai cika sosai. Ko gajiya ba na yi saboda yana tafiya yadda nake so. Anti, tsifa fa? Ta shafa kan tana tausayin kanta ranar da zai tsufa. Mijinki aikin me yake yi, ba sai ya tsefe miki ba? Shiru Tauhida ta tana murmushi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.